Alkhairan da nake jin daɗin, dan ba zan ce alkhairi guda ɗaya ba, sai dai in ce alkhairai da yawa, eh, saboda gaskiya na samu ƙwarewa sosai. Waya, insha Allah, in dai sunanta waya. Wasu nakan ga waɗanda ba su yi aji irin mu ba, za su ɗauki waya su kunce suna gyara, su ɗauke ta su tafi wani shagon su je su ce bara in kai wa wane ya duba mu, saboda an zo inda gaba ɗaya ajin su, ko in ce iya abin da suka koya ya ƙare, ba wani abu da za su iya yi. To mu kuma alhamdulillah gaskiya ba ma irin wannan, ina gyara in ɗauka in ce bara in je gurin ogawa ne ya ƙara samun gyaran nan, ba zan iya yi da kaina ba. Gaskiya a Engausa an yi mana daga farko har ƙarshe. Kai, hasali ma a cikin ajin Engausa an gaya mana cewa waya, a misali wannan wayar mic ta ci. Na taɓa ɗaga hannu a aji na ce, "Malam, me yasa na yi waya yanzu da waya tana yi, ana ji na ina ji, mic lafiyarsa ƙalau, na katse na sa aljihu, an jima kuma in ji mic ya ɗauki?" Kuma an mun bayani dalla dalla dalilin da yake lalace. Yawwa, an mun bayani dalla dalla dalilin da yake sa mic ya lalace A lokaci guda.
a lokaci guda.
Duk an mun wannan
Za ka iya gaya mana ko sirri ne?
Eh, to gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da zagayowa cikin wani sabon shirin namu na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda shiri ne da muke gabatar da shi a cikin wannan guri na Engausa Global Tech Hub da muke koyar da matasa manya da yara da mata da kuma dattijai ma wani sa'in. Cikin waɗanda muka koyar akwai waɗanda suke samun Allah ya sa albarka a cikin abin da suka koya, kuma su ɗauki wasu aiki, musamman ma matasa da suke koyon sana'o'i da suka dace da fasahohin zamani. Kuma a yau ma mun yi gaman katar, ko in ce Allah ya sa mun yi gaman katar da ɗaya daga cikin matasa zakakurai da suka koyi gyaran waya a wannan cibiya tamu ta Engausa a kuma garin Ringim. Yadda mai sauraro zai mamaki, dama akwai santar Engausa a Ringim? Eh, ƙwarai, akwai inda santar Engausa take yin haɗin gwiwa da Ringim Digital Skill Center, wacce kuma ma'aikatar NITDA, hukumar NITDA ta gina a Ringim kamar da ta gina a gurare da yawa a cikin faɗin Najeriya. Kuma alhamdulillahi a wannan karan sai zamanto wasu bayin Allah ne a cikin garin Ringim da suka ga ya dace su fara ba da gudunmawa wajen koyar da matasa, kuma suka ba da gudunmawa. Ɗaya daga ciki akwai retired IG Hafiz Ringim, akwai kuma Justice Tijjani Garba Ringim. Su ne suka ɗauki nauyin koyar da matasa a cikin garin Ringim, suka ɗauki nauyin matasa 50, wanda kuma a cikinsu muke samun zakakurai suna ta fitowa, wasu masu aikin sola, wasu masu sa satellite, wasu CCTV, wasu kuma masu gyaran waya. Musamman ma ɓangaren gyaran wayan nan Allah ya masa albarka, saboda Allah ya sa akwai wanda suke gyaran waya a Ringim har da ma Gujungu da kuma wasu garuruwan da suke kewaye da Ringim. Kuma a wannan karin muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tagomashi, wato Malam Murtala Kawu Ringim. Malam Murtala, a yi wa masu kallonmu da saurare sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To Malam Murtala, mai sauraro zai so ya ji gajeren tarihinka, sannan kuma ya ji ta yaya Allah ya sa ka faɗo cikin wannan koyarwa ta Engausa da aka yi a Ringim.
To,
Ka fara da tarihi.
Alhamdulillah, tarihi na dai a taƙaice, ni mutumin Ringim ne, kuma alhamdulillah ina sabga ta siyar da waya. Don da bana harkar gyaran waya. Akwai lokaci, wani lokaci an zo an ce
Kafin ka zo sai da wayar, ka yi karatu?
Eh, na yi karatu gaskiya.
To na me da me, mai sauraro zai so ya ji.
To alhamdulillah na yi primary.
To ce.
Na yi primary a Ringim Galadanci Transit Primary School Ringim ta nan Galadanci.
To ni Katutu Special Primary School ne.
Masha Allah.
Na'am.
Sannan junior, na yi junior Galadanci nan Ringim ɗin da state. Sannan sai secondary na yi Government Science Technical College Birnin Kudu.
A'a, to a nan ne muka haɗu kuma. Ni kuma Government College Birnin Kudu ne, ko ita ce ta koma Science Technical?
Ba ita ba ce.
Ita daban ko?
Eh, ita daban.
Dan mu ta makarantar sunanta Government College Birnin Kudu. Ita ce a nan tsohon gwamnan Jigawa Barista Ali Sa'ad Birnin Kudu da ma ɗaya tsohon gwamnan Alhaji Sule Lamido da ma ina jin mai gidansa Alhaji Abubakar Rimi, Allah mishi rahama, duk wannan makarantar suka yi ta Government College Birnin Kudu.
Ita kuma bata kai ta daɗewa ba gaskiya.
Sai kuma ina?
Sannan bayan na yi technical Birnin Kudu, na dawo na yi, na ɗan ma huta sosai. Daga nan sai na dawo na yi NCE a Ringim.
To. Ta ina kenan, wace makarantar?
Jigawa State College of Education and Legal Studies.
Ita ce muke cewa legal kenan.
Ringim ita ce ake cewa legal.
To, masha Allah.
Na gama legal, alhamdulillah. Duk da ma ina cikin yin legal ɗin na shigo wannan tsari na Ingausa mai albarka.
A Ringim a wace unguwa kake?
Ringim ina Majiyawar Gari.
To, ya aka yi ka samu kanka a cikin wannan tsarin?
Ta yanda na samu kaina a cikin tsarin Ingausa, to abu ne dai iko na Allah. In Allah ya so, kana daga cikin zaɓaɓɓu.
Inda rabonka.
Ko kuma in ce masu rabo a abu, inda babu wani baya hawa sama.
Bahaushe ya ce rabon kwaɗo baya To, kuma ya hau sun ce.
Sai ya sauko. Kuma sai sun haɗu.
To, masha Allah.
To, bana mantawa dai, last time ina zaune a gurinmu na 'yan waya. Ina sai da waya ne lokacin.
Kamar wata nawa ko shekara nawa da ta wuce?
Eh, za a yi shekara 2.
Haka.
I think za a yi 2 years.
Gaskiya ne.
Za a yi shekara 2.
Za a yi shekara 2.
Bayan haka ina zaune kai amin a gurinmu na sai da waya, sai aka ce ai akwai wani Eh, Kasuwar Jagwal.
Inda ake cewa kasuwar Jagwal a Ringim? To.
Ina wurin sai aka ce akwai wani program da za a yi, an zo ana yin tossing. Kamar yadda kai bayani, wasu mutane, manyan mutane sun ɗauki nauyin mutum 50.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya kai lada mizani.
Da waye da waye?
Akwai retired IG Hafiz Ringim da kuma Justice Justice Tijjani Garba Ringim.
Tijjani Garba Allah ya saka musu.
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya kai musu lada mizani.
Amin.
Allah Ubangiji ya raya zuri'arsu.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wannan lokacin bayan an zo an ce mana gashi can a cikin nan NTA.
Ana tossing.
Ana tossing.
Wato ƙuƙƙulla takarda aka
Eh, an ƙuƙƙulla takarda, idan kana da rabo gashi nan dai Saboda dai kar a ce an ɗauki wani an hana wani.
Sai ka ɗauki mai ci. Kar a yi son kai.
Yawa, kar a yi son kai. Da yake aikin gaskiya ya biyo daga hannun mutanen ƙwarai.
To, alhamdulillah.
Saboda wannan shine abin da ya cancanta. A matsayinka na talaka a baka damar ka. Ya kasance a ce babu wani zaɓi tsakanin mai kuɗi da talaka, saboda ba a san waye zai amfana a ciki ba.
Gaskiya ne.
Lokacin an zo an rubuta yes da no.
Da no.
An zo an hau layi, mutum wani ma wucewa zai zo yi kawai ya zo ya hau layi.
In ya au yes, ya ɗau mai
Idan yana da in Allah ya sa mai sa'a ne, ko kuma in ce yana da Rabo a abin, sai ya ɗauki yes.
rabo.
In kuma bai da rabo a abin, sai ka ga ya ɗauki no. To, cikin ikon Allah an zo an same ni an gaya mun. Wanda ya zo ya same ni ya gaya mun ma shi no ya ɗauka, bai samu ba. Sai ya ce mun ana can ana ɗauka.
Amma shi ya ɗauko no.
Shi ya ɗauko no. Sai ya ce mu je mu ɗauka. To, muna zuwa guri dai, alhamdulillah akwai masu aiki yanda ya dace, aiki yana tafiya normal. Muna zuwa sai muka hau layi. Alhamdulillah, cikin hikimar Ubangiji muna zuwa mun zaɓa, sai Allah ya sa muka ɗauki yes. Da muka kai mutum 50.
Wace addu'ar kai kafin ka ɗauka?
To, addu'a dai dole dai duk wanda ya zo wani yanayi na neman nasara ko kuma wani abu da zaka samu ko ka same shi ko ka rasa, Zaka yi, eh, na yi addu'a gaskiya.
Amma dai kai addu'a. To, za ka iya gaya mana wace iri kai?
Eh, to duk wata dai addu'a Alhamdulillah, ni da ta zo kaina, na ce bismillahir rahmanir rahim, saboda a cikin kwando aka zuba.
Da ta zo kanka.
Ina cewa bismillahir rahmanir rahim sai na ɗauko yes. To, alhamdulillah, ina ɗauko yes sai aka ware mu, mu da muka ɗauko yes. Wanda ya ɗauki no ya sani babu wani zaɓi aka yi ba, takarda ce iri ɗaya. In ka ɗauki no kawai za ka juya ka ɗauka sai ka tafi, ka san da cewa to ba rabanka a ciki kenan. To, alhamdulillah, bayan mun ɗauki yes, aka tattara mu, aka ɗauki sunanmu. Cikin hikimar Ubangiji da kuma Allah ya sa mun samu shugabanni jajirtattu, sun yi aiki tuƙuru wajen bamu, ba iya harkar gyara aka koya mana ba, har tarbiyya.
Wato ba iya koyan sana'a.
Yauwa, ba iya sana'a aka koya mana ba, har tarbiyya ma an koya mana.
Ko da ita ma Tarbiyyar ai cikin koyon sana'a ne.
Cikin koyan sana'a ne.
Ai ba wani gurin koyar da sana'a nagartacce ko ingantacce da ba a haɗa da tarbiyya ba. In dai ba a haɗa tarbiyya ba, kowanne irin gurin sana'a ne, to bai cika mai nagarta ba.
To, alhamdulillah dai gaskiya mu dai kam har tarbiyyar mun samu, saboda a lokacin bana mantawa mutane 50, an ce mutum 50, control ɗin mutum 50 dai kamar abu ne mai wahala.
Ƙwarai da gaske.
Amma cikin hikimar Ubangiji Wane zauna, wane zauna, wanda bai kowa ya samu guri enough, aka hau benci aka zauna. A wannan lokacin aka yi mana bayani, wanda kuma alhamdulillah dama duk wanda ya tsinci kansa a wannan abun, ai ina ganin bai cancanta ma ya wasa da wannan damar ba.
Gaskiya ne.
Sakamakon wasu mutane su yi ƙoƙarin ɗaukar dukiyarsu saboda su kyautata maka a matsayinka na wanda kake ƙoƙarin tasowa nan gaba. Kowannen ka tuna, bai kamata ka ba su kunya ba. Saboda sun ɗauki maƙudan kuɗi sun bayar, duk sansu da shi sun haƙura da shi saboda ci gabanka. To kai ma yana da kyau ka riƙe Kuma don su samu lada.
Kuma don su samu lada ba. Kwarai da gaske.
Kuma Yawa.
Dan sadaka jariya ce. Dan ka biya kuɗi a gina ɗan adam ko kuma a koya masa sana'a, shi ma yana cikin ilimi mai amfani, ilmin yantafa'u bihi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna, ya jeranta shi a jeren giyar layin sadaka ko kuma ayyukan da mutum zai yi ya riga girbar ladansa ko da bayan ransa a cikin kabarin shi. Kaga zai ta gudana.
To gaskiya dai ni ladan daga fanni na zai gudana sosai.
Insha Allah.
Saboda bayan ni na koya, na koyar da wani, shi ma wani ya koyar da wani.
Yanzu haka a Ringim ɗin?
Yanzu haka a Ringim. To kaga dole in ce ta fanni na ni inda jikan lada ma za su samu jikan lada.
Insha Allah. Har tattaɓa kunnen.
Insha Allah. Eh, har tattaɓa kunnen lada.
To yanzu Malam Murtala, mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji yanda, kamar yadda Hausawa suke cewa alheri danƙo ne, Allah ya sa dattijai na garin Ringim, zan iya cewa dattijan alkhairi, Alhaji Hafiz Abubakar Ringim, retired IG, da kuma Justice Tijjani Garba Ringim suka ɗauki nauyin wannan matasa, kuma ya zamanto wannan shuka tana yabanya, ana samun zakakuran matasa suna buɗe sana'o'i, suna ɗaukan wasu aiki, suna samun alkhairi da arziki na duniya da ma na lahira insha Allah.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a cikin YouTube channel ɗinmu na Engausa Hub TV da ma TikTok shi ma Engausa Hub TV, sai kuma Facebook Engausa Global Tech Hub da Instagram Engausa Global Tech Hub, sai kuma pejin mu na www.engausahub.com.ng. Muna cikin tattaunawa akan shiri da aka yi mai albarka a cikin garin Ringim, wanda dattijai na arziki a cikin garin Ringim, Alhaji Hafiz Abubakar Ringim, wato retired IG kenan, da kuma Justice Tijjani Garba Ringim suka ɗauki nauyin matasa, wanda a cikinsu muka fara zaƙulo waɗanda suka tsaya da ƙafarsu, wanda da yawansu suna nan sun tsaya da ƙafarsu, wasu ma suna yaɗa ayyukan alkhairin su har zuwa Gujungu, wasu ma har zuwa Kano, wasu ma sauran garuruwa da suke kewayen Ringim irin su Gumel da ma Dutse da suke shigawa suna sassaka na'urorin sola ko satellite, kuma waɗanda suke yin gyaran waya irin su shi Malam Murtala Kawu Ringim ɗin. Mun dawo, za mu so mu ji me ka koya, kuma bayan sana'ar wace irin tarbiyya ce ta lokacin sana'a ka koya. Za mu so dai mu ji ita sana'ar da kuma yadda aka koyar da ita da abubuwan da duk da ka ce kana sai da waya, to da ka zo koyon gyaran wayar da me da me ka koya wanda ka ji cewa eh, sai da waya daban, gyaran waya kuma daban?
To alhamdulillah, kamar yadda aka tambaya ko in ce aka nema a ji sana'ar da na koya, to gaskiya alhamdulillah a ita wannan Reshe ko kuma in ce cibiya ta wannan program da ake yi mai albarka, Engausa, na koyi aikin gyaran waya. Shi kuma gyaran waya, kamar yadda aka koyar da ni, ya kasu kashi biyu ne. Akwai hardware, akwai software. To gaskiya cikin hikimar Ubangiji, mu dai ba a bar mu a komai ba.
Duk da hardware da software duka.
Duk da hardware da software.
A cikin sati nawa ne ni aka yi training din?
A cikin sati 6 ne. A cikin sati 6 ne aka yi program din, aka koyar da mu hardware Da software.
Masha Allah. da software. Hardware sati 3 kenan, software sati 3 ko me?
Eh.
Wani abu makamancin haka.
Hardware sati 4, software sati 2. Yes. To alhamdulillah, gaskiya an koyar da mu, an kawo mana ƙwararrun malamai.
Kamar suwa?
Kamar su Injiniya Awwal Garba.
Awwal Garba. Jasko?
Yes. Sannan kamar su Yes, Yahaya Bello.
Yahaya Bello fa ya je?
Ya je, shi ya mana basic electronic.
Masha Allah.
Kamar su
Sai wa, Injiniya Awwal Bako?
Injiniya Awwal Bako, yes. Shi ma ya je shi. Da yake sunayen ba lallai wani sai wani
Tunda dai ka riƙe karatun kuma kana amfani da shi, ai ka yi mai wahala.
Eh, gaskiya.
So me da meye wanda zaka ce ya ƙayatar da kai a cikin dabarun gyaran wayan da aka koyar da ku, wanda za a iya cewa da baka taɓa zaton a ɗan taƙin lokaci za ka koyi irin wannan, ko kana mamakin ma ko za ka iya koyon wayannan dabarun a iya ɗan wannan lokacin na sati 6 ba?
To gaskiya dai nakan yi mamakin yadda za a ce da yanda na sani, tunda ina da waya, ko da a ce ma ban yi sabgar waya ba, ina gani zan kai waya gyara, a ce a misali na kai a samun mic, sai a ce min wannan mic din an saka yaƙi, an ɗau sabo an sa yaƙi.
Ya iya.
To sai a ce min ta ci inji.
Daga mic sai a koma inji.
Daga mic Sai a ce ta ci inji.
Subhanallah.
To alhamdulillah.
Ko dai yan gyara samun sa'a dama kake.
Gaskiya dama ba, to mafi yawanci dai ni a gani na kafin shigowar Engausa, yan gyara samun sa'ar su suka fi yawa gaskiya a Ringim.
Su suka fi yawa a Ringim ɗin?
Ni gani nake ba iya Ringim ba ma, a ko ina, saboda Engausa ta mamaye ko ina.
Ko ina kamar yaya?
Ko ina da akwai ta. Yanzu a misali, na sani a da zan kai wayar gyaran a Ringim ɗin, a ce min ta ci inji. Idan zan je ni Kano in kai ta da kaina, nan ma a ce min ta ci inji.
Subhanallah.
Saboda me? Saboda ba su samu ƙwararru da za su koyar da su ba. Mafi yawanci ka zo gurin mutum koyon gyara, kana zuwa in ka ɗan zauna, kunce mun.
Wani ma yana ɗan ɓaɓɓoyewa ba ya so ka koyi komai.
Wani ba so ka koya, sai lokacin da zai yi aikin ma sai ya ce maka, da Allah ungo ɗebo min ruwa, ko kuma siyo min ruwa, ko siyo min lemo.
sai a kai ka
Kaga ka tafi ɗauko masa abu.
Ko ya haɗa rai ya ƙi baka fuskar ma tambaya.
Ba zai baka fuskar tambaya ba. Kuma gaskiya an dai ba za a baka fuskar tambaya ba ta fannin gyara, ina ganin ka faɗi.
Shikenan. Kwarai da gaske.
Yawwa.
Ba abin da za ka koya.
Yawwa, to alhamdulillah, gaskiya mu mun samu ƙwararrun malamai kuma mun koya, alhamdulillah. Kuma daga cikin tambayar
Ka gano me yasa kowace rashin ƙwarewa ce, kowane kuskuren ake garin sa mic a ciwo inji?
Eh, gaskiya ba ma rashin ƙwarewa ba ce, don mu abin da malamanmu suka koyar da mu, idan aka ce min yanzu a misali waya ta ci mic, shi mic idan na saka shi, na sa shi ne kawai a position ɗin da yake. Za ta iya yiwa idan ka bi a diagram na injin, hoton injin gaba ɗaya, maybe idan ka saka mic ɗin ka ga bai yi ba, ka bi hanya, za ka ga gurin da ya katse. Kana ganin wani guri a katse, to wannan gurin kaɗai za ka haɗi.
Wato wannan bars ɗin, wayoyin nan da suke Layukan
inji ya dawo. Yawwa, wannan hanyoyi da layukan nan da suke jiki, an gaya mana, an ce su za mu bi mu duba. Idan mun bi mun duba ma mun ga hanyar lafiya lau, akwai aisuka da aka gwada mana yadda za mu ɗauki mita mu auna capacitor ne ya lalace a gurin, baya aikin da ya dace, ko kuma yana riƙe, ko kuma dai in dai ya riga ya lalace, dole ba za ta yi ba, sai an yi replacing nashi, an cire shi, an ɗauki mai kyau an saka.
Wato wasu ba iya mic ɗin ce kaɗai ta lalace ba.
Yawwa, wani mic ɗin ma lafiyarsa ƙalau, kawai abin da
Injin ne akan wannan layukan ne wani guri ya katse.
Akan layukan in wani gurin ya katse. Ka ɗauka ka yi misali da kamar yadda malaman mu suke mana misali da in za ka yi aiki da ya shafi na wuta haka ko akan waya, ka dinka misali da ruwa. Hanya ce ta ruwa tana tafiya. In hanya tana tafiya, ruwa yana tafiya, in ya katse ba zai je inda ake so ba.
Ba zai je inda ake So ba.
Dole ba zai taɓa haurawa, sai ya tsaya.
Tsaya.
Idan kuma bai katse ba, zai je shi. To in ka duba, dole za ka ga akwai gurin da ya katse. Inda ya katse ɗin nan, Kana sa waya za ka Yawwa, eh, shine ake cewa open circuit.
Shi ne ake cewa open circuit?
Shine za ka yi amfani da hanyar ka duba ka gani yayi, eh, in ta yanke ka saka. Akwai waya da ake aiki da ita, jumper waya.
Ko kuma short circuit, ka ga wani gurin wani abin ya haɗe da wani gurin.
Yawwa, idan wani gurin ya haɗe da wani gurin, za a iya samun short circuit. Amma kuma idan akwai IC ma da idan ya ɗan samu matsala sai ya rinka bada short circuit ɗin, tunda in dai wuta za ta zo kaɗan, ba za ta zo yanda ya dace ba.
To an samu short circuit.
An samu short circuit.
Ta leaking ta koma wani gurin.
Yawwa, ta yi leaking ta koma wani gurin, ko kuma tana zuwa ƙarama, wanda ana son ta a misali kamar a 0.4, tana zuwa kuma 0.2. Kaga bata zo yanda ake so ta zo ta ba. To irin wa'annan abubuwan duk an koya mana su.
Duk a cikin sati 6n?
Duk a cikin sati 6.
Masha Allah.
To alhamdulillah, gaskiya mun ƙaru da wannan abu.
Kamar kayan aiki fa, kana ganin an yi amfani da kayan aiki na zamani wajen koyar Kamar su me da su me?
Gaskiya an yi amfani da kayan aiki. An yi amfani da, akwai mashin da ake raba sensor da screen ko kuma glass da screen, ana ce masa separating machine.
To wannan katon mashin ɗin kenan.
Wannan katon mashin din.
Shi ma Allah ya saka wa hukumar NITDA, ita ce ta da aka mata korafin kayan aikin gyaran waya, da yake an gano cewa akwai kasuwar gyaran waya an koyar da matasa. Kuma hukumar NITDA ta ƙarƙashin shugabancin Malam Kashifu Abdullahi Inuwa Hadeja suka yi ƙoƙarin kawo wa'annan kaya. Kuma ina ganin gaskiya kawo wannan kayan ya sa wato albarkar da aka samu a Ringim ba kaɗan bace. So da na fahimci kamar yawancin waɗanda suka tsaya da kafarsu, anya ba waɗanda suka koyi gyaran waya bane?
Gaskiya wanda ya tsaya da kafarsa dai wanda ya koyi gyaran waya ne a Ringim.
Yawancin su akwai wanda ba gyaran waya suka ba suka tsaya, kamar masu sa sola da sauransu.
Yes, akwai masu sa sola.
Satellite.
Amma mu a gyaran waya, duk wanda ka ga a Ringim aka ce dan gaba gaba ne, irin manyan masu gyaran waya ne Gaskiya yayi Ingausa.
A cikin kasuwar gyaran waya. Yanzu haka?
Gaskiya yanzu haka.
Alhamdulillah.
Dan akwai mutanen da zan lissafo akalla a Ringim dai, in dai ka je a cikin ƙwaryar Ringim Local Government, in dai ka faɗe su a gyaran waya, to wallahi an gama.
Kamar su a ɗan gaya mana su.
Kamar mai gidana Muntazar Ismail.
Muntazir.
Eh.
Masha Allah.
Ana ce masa Imamu. Yawwa, sannan kuma bayan shi akwai wanda ake ce masa Layo.
To, Layo.
Eh.
To, bai rabe ne ko?
A Bahaushe ne. Sunansa Yusuf, a ba Yusuf ba, na dai manta sunansa. Amma dai gaskiya shi ma ƙwararren mai gyara ne.
A hardware ko a software ko dubi?
Dubiyin, ai cikin ikon Allah gaskiya Ingausa ba ta sakin ɗaya.
Duk biyun za a ga mutum ya ƙware.
Dubiyin ake haɗa maka. To kai kuma
Ina ɗana faɗan gidan abokina, ɗan gidan Babuji.
Yawwa, Yakubu.
Yakubu.
Shi wannan kaga da yake software ya fi riƙewa.
Sai ya riƙe software gam.
Sai ya riƙe software.
An ce yana cikin manyan da suka iya ƙwarewa a software a Ringim.
Gaskiya yanzu yana daga ciki. Gaskiya yana daga cikin manya Yakubu wanda suka ƙware sosai a harkar software a Ringim.
Masha Allah.
Yana cikin manya, dan ina ga daga mai gidansa a software a Ringim sai shi Baffa Spota.
Waye mai gidan nashi?
Akwai wanda ake ce masa Baffa Spota. Yawwa, ina ga gaskiya.
Za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ci gaba da jin waɗannan bayanai masu banƙaye, wanda matasa kamar yadda matasanmu suke ta neman madafa da ayyukan yi, ake samun dattijai ko iyayen gari, dattijan arziki suke tallafa matasa, wanda zai zamanto hanyar tsayawarsu, ya zamanto bayan tallafi da ake yi wa mutan gari ta wasu hanyoyin, to kuma akwai sabbin hanyoyi na tallafi na zamani wanda za a tallafa wa matasa su tsaya da ƙafarsu, a kuma siya musu kayan aiki na fara wannan sana'a.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan tashar mu ta kan YouTube channel Ingausa Hub TV ko TikTok shi ma Ingausa Hub TV. Akwai bayanan mu a kan Facebook na Ingausa Global Tech Hub da kuma Instagram shi ma Ingausa Global Tech Hub, sai kuma pejin mu na Ingausa hub.com.ng ko kuma www.ingausahub.com.ng. To bari mu dawo Malam Murtala. Bayanan naka suna ƙayatarwa gaskiya, saboda kai ba iya kanka ka sani ba, ba kuma iya ci gaban kanka ka sani ba, ka kiyaye da ci gaban yawancin matasan ma da aka koya musu sana'o'in nan na gyara waya, musamman ma waɗanda suka tsaya da ƙafarsu kuma suka ɗauki aiki a cikin wannan koyarwar da aka yi ta shirin Ingausa, wanda dattijan garin Ringim suka ɗauki nauyinsu, wanda kuma irin wannan ne yake kawo haɓakar tattalin arziki, yake kawo zaman lafiya a gari, yake wato kawo alkhairi da yawa a cikin gari. Wato ɓangaren wannan gyaran wayan dai, kana ganin akwai wasu waɗanda suka koyi wannan gyaran wayan suka ɗauki wasu aiki, kuma ya zamanto su wato bayan su kaɗai kuma a wannan alkhairin ya kwarara ya shiga jikin wasu?
Eh, gaskiya akwai su. Don gaskiya, yes, akwai su.
Bari mu fara da kanka.
Na'am.
Kai yanzu mutum nawa ka koyawa, ko kuma mutum nawa ka yaye, ko mutum nawa ka ɗauka aiki?
To gaskiya daga shekara 2 zuwa yanzu ya danganta, kuma na san duk sanda da mutum ya koyi abu, wani idan ba hanyar cin abincinsa ba ce, yana cikin zai iya
Ga matasan mutane da yawa ba su taso da tarbiyyar koyon sana'a. Wasu sun rena. Yanzu da zan iya cewa wasu a cikin garin wanda suka yi karatu irin naka na zurfi na boko, ba lallai ne kowa wanda ya je NCE zai yadda ya zo ya zauna a koyi gyaran waya ba. Amma kuma sai mutum bai zo ya koyi gyaran waya ba, kuma ya zauna shi bai samu aikin gwamnatin ba, shi bai koyi sana'a ba, sannan kuma ba shi da wata hanya ta kuɗin shiga. In aka yi rashin sa'a ya faɗa hannun masu shaye-shaye ko masu guje-guje akan doki suna buge mutane a gari.
Gaskiya ne. To mafi yawanci dai gaskiya matsalar da muka fiye samu yanzu shine raina sana'a.
Ko?
Gaskiya ne, saboda maganar gaskiya akwai ɗaya daga cikin yarana da ya zauna a gurina, bana mantawa, ya baro gurin ɗinki. Ɗinki yake koya. To ba dai ni ban raina musu sana'a ba, saboda sana'a
Da ya ka ji hankalinsu suka zo wajenka?
To da farko dai ba ma ni na ja hankalinsa ba.
Su suka kawo kansu?
Da kansa ya ga yanayin walwalata.
Shine yaronka na farko kenan?
Shine, eh to, eh, shine yaro na na farko gaskiya. Dama kuma shi yayi digiri ma. Dan shi yayi digiri ma gaba da ni yake a karatu. To ya zo shi ya same ni.
Abokinka ne kenan ko sa'anka ne?
Abokina ne. To yanayin yanda ya ga yau ya ji an ce Murtala ya yi kaza, ko kamar ya ga misali ina gini ko na siyi fili, sai ya ji an ce Har gini na yi.
Wai har gini ma ka yi, Malam Murtala? Duk daga cikin alkhairin gyaran waya?
Duk daga cikin alkhairin gyaran waya.
Ikon Allah.
To ya ga an ce masa yau gini nake yi, sai ya zo shagona, sai ya tarar bana nan, amma alhamdulillah tunda ba iya gyara ma nake yi ba. Akwai spare part ina siyar da screen.
Kana sayar Abu dai Allah ya sa albarka.
Allah ya sa albarka gaskiya.
Har spare parts.
Alhamdulillah.
Wata irin wayar ma kana sayarwa kenan?
Eh, har wayar ma idan ta kama zan siyar. Why? Because in an zo an ce mana ga waya, wannan wayar matsalar ta kaza.
Abin da nake mamaki, Malam Murtala, kar masu sauraron mu su, ko in ce bari in shiga tunanin su ne musu wannan tambaya, maka wannan tambayar.
Na'am.
Wai kana nufin gyaran waya dai, wannan gyaran waya da mutane suke ga ana yi, Shine har ake samun alkhairin da ake siyan fili a gina gida. Gida na ƙasa wai ko dai na zamani?
To, alhamdulillah, gini na zamani.
Gini na zamani na bulo da bulo da Hausawa suke cewa.
na bulo da bulo Da siminti. Idan ka ga dama sama ma sai dai kai POP ko kuma wayarin in za ka yi, a maimakon kai surface na waje sai dai kai conduit.
Wato dama na samu labarin kayi aure kwanan nan.
cikin gyaran waya. Na'am.
Ashe a cikin gidanka ka tare kenan.
Gaskiya a cikin gidana na yi aure.
Duk cikin alkhairin gyaran wayan ne.
Duk cikin alkhairin gyaran waya.
To shi wancan bawan Allah, mu koma kan shi.
Na'am.
Da ya ga ka fara rayuwarka ta fara canjawa, shine ya ce yana so ya koya ko?
Yawwa, yana ɗinki. Sai ya ce min shi gaskiya sabgan nan da nake yi ita yake sha'awa. Sai na ce masa komai na rayuwa da kake gani ɗan haƙuri ne. Duk wata sana'a da za ka yi, na farko na ɗauko kamar abin a shawara na bashi.
Lokacin da zai fara kenan.
Yawa, lokacin da zai fara. Sai na ce masa duk wani mutum da kaga ya taka wani mataki ya yi haƙuri. Na farko mu mun yi haƙuri da duk abin da za mu ci da lokacinmu mu ɗauki na kai, ko ba mu da shi haka za mu je mu zauna a class a koya mana aiki na gyaran waya. Kuma alhamdulillah mu koya, idan mun tashi.
Wato wani sa'in da yunwa ma kuke shiga?
Wallahi wani sa'in da ba zan dai ce da yunwa sosai ba. Ba mu break ba ma sai mu shiga aji. In an Daga baya a nemi abinci a ci da rana.
Daga baya a ci abinci. Ko su ne irin tarbiyyar da kuke cewa ba iya gyara aka koya muku ba?
Gaskiya Eh, gaskiya ba iya gyara aka koya mana ba. Na farko an koya mana tarbiyyar da za mu shiga aji akan lokaci.
In mutum ya makara ba a bari ya shiga ne ko?
Za a barka ka shiga, amma kuma in an barka ka shiga ma dai ba za a wani baka fuska sosai ba, saboda ai kayi laifi, kaga ba za a goyi bayan ka akan kayi laifin ba. Za a dan nuna maka ba kayi kuskure. Wani lokacin ma malamin har zai ce yau ba za ka shiga ajin mu ba. To daga cikin tarbiyyar da aka ba mu, an nusar da mu cewa malami na zan iya bashi haƙuri. Saboda ai an nuna mana cewa malami ma kamar yana iya zama aboki a cikin aji.
Wato suna ana sakin fuska ma.
Ana sakin fuska. Don ni bana mantawa akwai wasu tambayoyi ma da ake mana, a ce mana meye dalilin da yasa abu kaza yake lalacewa a waya. Wannan ya ɗaga hannu ya ce kaza, wannan ya ɗaga.
To wai in tambaye ka, da Hausa ake yi ne ko da Turanci ake karatu?
Da Hausa ake yi saboda
Kana ganin da Turanci ake gaba ɗaya ajin nan, za ku fahimta yadda kuka fahimci wannan karatun haka kuwa?
Gaskiya ba za mu fahimta ba saboda
Har kai da har kayi karatun NCE ne?
A ni da na yi karatun NCE zan fuskanci wani abu.
Amma ba zai kai ce da Hausa
Ba zai kai a ce an mun da Hausa ba, saboda kamar yanzu a misali gyaran waya za a koya maka ka bi hanya, ka bi layi, ko kuma ka yi replacing na wani IC, A gaya maka shi dalla dalla, ko shi mai koyarwar Kuma a yi aikin aikace.
Dalla dalla. Kuma a yi aikin aikace.
Ko shi mai koyarwar wani gurin zai ɗan riƙe wani abin, saboda ita Hausar za a fito a fayyace maka ga yanda
Wani sa'in ma da karin magana za a yi ta fahimtar da kowa da
Yawa, duk ta fahimtar da kai. Amma idan da Turanci za a yi, za a ka gaya maka kalma guda ɗaya wacce ta rufe wannan gurin.
Zai ta rikita gaba ɗaya ta rufe
Duk gaba ɗaya ta rikita karatun. To kaga kenan ba za ka koya yanda ya dace.
Kuma wataƙila ba za a rasa ba ajin waɗanda inda da Turancin aka yi su gaba ɗaya ma 100% ko 90% ba su koyi komai ba.
Gaskiya ne.
Ko babu su? Wanda ba sa jin Turanci kwata-kwata.
Akwai su. Saboda akwai su.
Wanda kuma wataƙila a cikin su yanzu haka akwai wanda ta fashe musu, Allah ya sa albarka a ciki.
Akwai waɗanda sakandare ma ba su gama ba. Dan bana mantawa akwai wani yaro da muka yi aji da shi, a tun yanzu gaba ɗaya ma ba lallai ya shekara 20 ba. Yaron nan lokacin muna aji, alhamdulillah dai gashi nan kusan dai su ne ƙanana a cikinmu. Amma yanzu yaron yanzu haka current a cikin kasuwa idan ka shiga akwai wata fitila da suke yi. Yaron ko shago aka kawo maka aka ce maka ga fitilu na siyarwa, za ka siya ka ajiye. Fitila ce za a Ƙera ta yake yi da kansa.
Ƙera ta yake? Kuma daga cikin ajin gyaran wayan ya koyi
Daga cikin ajin gyaran waya ya koya yadda zai haɗa kwai da batiri da makunna, makunna ma har guda biyu, ta baka haske mai yawa ta kuma baka ɗan baya ba.
Allah. Saboda ana electronics.
Ana mana electronic.
Na haka ya fahimci duk sirrin nan na electrical electronics.
Ya fahimce su gaskiya, alhamdulillah. Saboda yaron da na gani ni ma kaina abin ya burge ni sosai.
Masha Allah.
Dan har siya ne ma ni ba wani abu ne da ita ba.
Dan ka ƙara mai ƙarfin gwiwa.
Na ajiye ta saboda
Akwai wani abin tarbiyya ma da na ji an zan iya cewa ta nukuda da aka koyar da wata tarbiyya. An ce a cikin ajin ku da aka yi a wannan lokacin akwai yaron da aka samu mai dogon hannu ya saci waya. Ban san ko ka san labarin ba.
Eh.
Dai na san an ɗan rurrufa ba a bari kowa ya sani ba. An dai kore shi ne. Dan a CCTV aka gan shi.
Haka yake.
Cewa gashi ya ɗau waya, kuma wayar da ake koyar da ɗalibai.
Haka yake, na san.
Ka samu labarin ko?
Na san labarinsa.
To kaga wannan an gaya muku dai wani ya sata an kore shi.
Eh.
Amma dai ban mu fallasa shi
Amma ba a fallasa shi ba, ba a faɗi wane ne ba. Amma kai mu a matsayin mu na masu koyo, in mun je mun ce ko allura muka ga an siyo, mu ɗauka allura ba ta kai darajar ₦50 ba ma guda ɗaya. In mun ga an siyo za a koyar da mu, ba lallai iya mu za a koya ba. In mun yi amfani da alluran nan mun koya, na gaba da mu au, na ƙasa da mu, in sun zo su ma za su iya tarar da ita.
Su amfana.
Kaga za su amfana. Kuma idan an zo lokacin su, za ta iya ba da guda ɗaya za a aiki ba, da guda biyu za a aiki. Kaga mu idan mun gama mun ɗauka, kaga mu mun ɓata aiki kenan. Mun gama kuma mun ɗauke. To an siyi waya an ajiye mana, waya guda ake bamu. Ni na karɓi waya tana yi, na danna ta, na ga tana yi, an ce min kuma in koyi raba screen da ita.
Waya ne. Eh, lalle ku yan gata ne wannan.
Gaskiya alhamdulillah, Allah ya saka musu da Na raba screen.
Kuma ka raba screen din da ita? Kuma ka haɗe?
Kuma na haɗi. Bayan na raba screen, akwai kayayyaki aka ɗauko min, sabon sensor aka ce na saka, akwai lamination film, lamination oka muke ce mata a gyaran waya, aka kawo ta, haka na ɗauka, na ɗau sabo na haɗe.
Ga kuma lamination machine.
Bayan na haɗe, akwai lamination duk tsada irin ta lamination machine.
Lamination machine.
Zaka shiga shagon masu gyara, zaka ga expert ne, manyan masu gyara, amma ba su siye shi sun ajiye saboda tsadarsa.
Ba su siye shi ba. Amma ku A Ringim, saboda kuɗin gata ne.
Amma mu a Ringim Center, saboda gata da kuma Allah ya ba mu manya da kuma shugabanni masu ƙaunar mu.
Alhamdulillah. Allah ya saka
An siyo musu, an siyo mana su, an kawo mana. Bayan na raba, na ɗauka, na liƙa sensor sabo a jiki da oka da komai, na sa gam, na ɗauka na zira a cikin lamination machine.
Kai laminating.
Na yi laminating nashi, ya dawo kamar ba a taɓa yi ba.
Ya dawo kamar ba a taɓa taɓa ta ba. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ci gaba da jin waɗannan bayanai masu ƙarin ƙarfin gwiwa da ban ƙaye daga bakin Murtala Kawu Ringim.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda za ku iya ci gaba da bibiyar mu a cikin tashar mu ta YouTube channel ta Engausa Hub TV da kuma TikTok ita ma Engausa Hub TV, sai Facebook Engausa Global Tech Hub da Instagram shi ma Engausa Global Tech Hub, sai kuma shafinmu na www.engausahub.com.ng. To Malam Murtala, akwai wani abin tagomashin da ya kamata mu tattauna na cewa bayan duk an gama muku wannan koyon sana'a da tarbiyya da sauransu cikin kwana sati 6, sai kuma aka zo aka yi yaye ɗalibai. Za ka iya tunawa?
Na san.
Aka yi bikin yaye ɗalibai kuma aka ba ku kayan aiki. Wanne irin wato canjin rayuwa ka samu da aka yi duk wannan ayyukan aka na alkhairi akan ku?
So kamar yadda ka ce zan iya tunawa, ai ya wuce abin da zan manta da shi wannan.
Allahu akbar.
Saboda shekara 2 da na faɗa, a cikin kayan da aka bani akwai wanda ina sa ran nan da shekara 5 ma ba zai lalace ba.
Yanzu haka suna nan?
Yanzu haka suna nan kuma ina aiki da su, alhamdulillah.
Allahu akbar.
Akwai workstation. Wani inji ne da ake amfani da shi yake sheeting ɗin IC in za mu cire IC daga jikin board na waya. Za mu yi amfani da shi mu sheeting mu sa mu cire. Wannan injin an ba mu shi.
Wannan kuma injin gaskiya akalla ba a ƙasar ba, nan na ce yanzu shekara 2, to akalla ba a ƙasar ba shekara 10 ma.
Nan gaba. Kana ganin za ka ci gaba da aiki da shi?
Nan gaba. Gaskiya ina ganin zan ci gaba da aiki da shi, alhamdulillah. Bayan shi akwai set na screwdrivers. Duk wata waya da aka kawo kasuwar waya jagwal tamu ta Ringim, za a zo shagonka in dai kayi Ingausa a wannan lokacin, an san kana da kayan buɗe ta, za a zo a ce Kafin lokacin baka da shi, ba mu da ko screwdriver ba mu da shi, amma yanzu za a zo.
In dai kayan Ingausa an san kana da kayan buɗe ta. Wanda kafin lokacin ba haka bane? Ina su soldering iron fa?
Solder iron, an ba mu solder iron har kala biyu.
Har da lead ɗin ma ina jin aka haɗa muku.
Da komai da komai an haɗa mana na gyaran waya, don alhamdulillah gaskiya.
Wato soldering iron ɗin ma har kala biyu don gata.
Kala biyu ne, kala biyu ne.
Wannan bayan Allah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah Amin ya Allah. Sannan bayan solder iron an ba mu su tweezer, wacce ake ce mata fika, wacce ake amfani da ita wajen ɗauke abu.
Ɗauko ƙananan abubuwa.
Ita ma ba guda ɗaya aka bamu ba.
Ita ma kala kala.
Ita ma kala kala aka bamu. Bayan ita abubuwa dai tools na gyaran waya da yawa an bamu su gaskiya.
Har ɗan paste ɗin nan da ake sa.
Har soldering paste. Dan paste ɗina da nake aiki da shi, to zan siyi wani.
Wato kusa an dafa muku abinci ne dai an sa muku.
Yawwa, an sa mana Yawwa, taunawa ne kawai ya rage mana.
Taunawa ne ya rage muku.
Kamar yadda aka ce paste, kaga soldering paste ɗin mu an bani mu guda biyu. Sanda aka bani guda biyu, ina fara yin gyara, kafin na ya ƙare na siyi wani na ajiye. Kaga dai it means kawai dai an ni ai wannan abun ma ya wuce an ba mu abinci a baki gaskiya. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya kai lada mizani.
Amin.
Sannan abubuwa daban-daban wanda wani ba shi da shi a kasuwar wayar mu, mu muna da shi.
Masha Allah.
Tunda alhamdulillah.
Wato kana nufin dai matakin ƙwarewa a cikin kasuwar waya ta Ringim sai da ya linku bayan an yaye ku daga koyon gyaran waya daga Ingausa.
Eh, gaskiya gaskiya sai da ya Akwai abubuwan
Akwai abubuwan da da ba sa gyaruwa sai yanzu bayan an yi wannan program ɗin shekara 2 da ta wuce.
Gaskiya ne, akwai abubuwan da ba sa gyaruwa.
Kamar su me?
Yanzu kamar na farko, na yi magana akan mic ɗazu, yanzu ba zan yi magana akan sa ba. Akwai wata waya T574, ana ce mata Gwanja. Wannan wayar a da in ka zo da ita tana yin zafi, za mu ce ma kawai ta ci inji. A da kenan. Yanzu kuma cikin hikimar Ubangiji da kuma koyarwa da muka samu, training mai kyau ta ita wannan cibiya mai albarka ta Ingausa, ta nuna mana cewa wani layin da wani layin idan suka haɗu zai iya affecting ɗin waya ta rinƙa yin zafi.
Alhamdulillah.
Ta haka muka gano zan ɗauki injin waya in buɗe shi, in yi filla-filla da shi, in ɗauka in duba in gani. Kuma kana duba za ka ga wani layin da wani layin sun haɗu, ya yi affecting ɗin wannan matsalar zafin.
Wato ita dai Gwanja yawanci babbar matsalar ta short circuit ne.
Short circuit ne.
Layi ne yake haɗewa da layi.
Idan Yauwa, sai a ce An gano matsalar, saboda da za ka ajiye wayarka da caji, yanzu da daddare, gobe da safe ka tashi ka tarar ta zuƙe batiri ma gaba ɗaya saboda wannan haɗewar hanyar.
sai a ce kawai ta ci inji. Amma yanzu an gano ta.
To yanzu alhamdulillah, in ka kawo ka ce min gyara mun, yanzu within short period of time, ɗan ƙararramin lokaci, yanzu zan gyara.
Yanzu Malam Murtala, baka ganin cewa saboda masu gyaran da wanda kafin ku zo da kuka zauna aka zauna da ku aji, aka kawo ƙwararru, aka nuna muku hanyoyin kare kanku da kare kayan wayar su ma da sauransu, ba ganin su ba su zauna a aji ba ne shi yasa aka samu bambancin ƙwarewar ku da tasu?
Eh, gaskiya rashin zama a aji ya sa dole za a samu bambanci, saboda ya bambanta da mu. Yanzu kamar waya ce irin ta da, an zo wayar da an zo an ce maka wannan wayar tawa cajin port ya lalace, gurin caji ya lalace. To a matsayin ka na mai gyara, kawai abin da za ka yi, za ka ɗauki wani ka saka. Kana ɗauka kana sawa, za ka ce wa mutum gashi. Kafin ka ce gashi, za ka gwada masa, sai ka gwada ka ga bata yi ba, gashi dai ka canja bata yi ba, sai dai ka ce masa kenan inji ne. To kaga ya bambanta da lokacin mu na yanzu da muka san da cewa in mun zo akwai wani IC da ake ce masa cajin IC, wanda an yi shi ne saboda ya ba wa wayar caji. Idan IC ya daina aiki, an nuna mana yadda za mu cire shi mu ɗauki wani mu saka. Kaga ya bambanta da
Ka san Malam Murtala, akwai ilimin da a cikin aji ake fara koyon sa, hatta ilimin koyon sana'ar dogaro da kai ɗin. Sannan kuma akwai ilimin da sai ka je kasuwa sannan shi kuma za ka koyi shi. Fuffuke ne guda biyu, ka saka kamar tsuntsu ne mai fuffuke biyu, in ɗaya ba shi da lafiya ɗayan to ba zai sa ya iya tashi ba, balle ma a ce du biyun kuma ba su da lafiya. Yawanci za ka ga ƙwararru a wajen gyararrakin kayan fasahar zamani irin wannan, za ka ga wasu suna ɗan ɓoye wasu sirrikan abubuwa, ba su so a sani.
To irin wannan abubuwan ne ko irin wannan ilimin su ne da suka nemo su a wahale, wanda kuma irin su ne ake koyarwa a aji. Wasu za ka ga duk masu rawar ilimi a gurin sana'a sun fi ɓoye irin wannan, wanda in za ka shekara 10 a kasuwa, in ba ka yi sa'a wani ya buɗe ka ga wannan sirrin ba, to ba za ka gane wannan abun ba har sai ka zauna a aji na ƙwararru wanda kuma yake da tsari na koyarwa wanda ake cewa vocational skills irin wanda aka yi muku.
Eh, gaskiya ne. Kamar yadda kai bayani akan tsari, shi tsari na aikin waya, akwai sirrin da naka ne naka, kai injiniya.
Kai kaɗai.
Kai kaɗai, kai za ka riƙe shi. Ni yanzu da na shiga aji aka koya min, alhamdulillah, in dai yaro na ne kai, zan koya maka. Mu Ingausa bata koya mana mu riƙe ilimin mu mu kaɗai ba.
Ba a ɓoye ilimi.
Mu ba a koya mana mu ɓoye ilimin mu ba.
Ba a ɓoye Kuma ba ma a ɓoye muku ba kenan.
Ba a ɓoye mana ba, saboda an fito an nuna mana komai yanda yake da skill na kasuwar kanta, saboda mu musamman kasuwar mu ta sabgar waya, duk wata kasuwar sabgar waya tana facing wasu abubuwa waɗanda in dai baka kula da su ba, to wani ma zai ganka kamar mutumin banza a kai. Dan wani mutumin zai kawo maka wayarsa da notuna, waya tana da noti guda, a misali mu ɗauka shida. Yana zuwa zai karɓa, sai ya ga noti huɗu. Idan ya ga noti huɗu ya karɓa, ya haƙura ya tafi, ko kuma bai kula ba lokacin da ka bashi ya Sai bayan ya je gida ya buɗa, yana buɗa zai ce maka a matsayin ka na mai gyara, ya ce maka ai ka cire masa noti.
Sai bayan ya je gida. Ka cuce shi.
Ka cuce shi, zai ce maka, wanda kuma ba haka ba ne ba.
Sai kuma kana ganin ba komai ba ne barin wannan notin ɗaya ko biyu.
Yawwa, barin noti ɗaya ba komai ba ne, saboda idan zaka siyi noti, a price ɗinsa ma gaba ɗaya noti ba zai kai ₦10 ba. Kaga me zaka zauna kana ha'incin noti na naira 10?
Amma kuma rashin mayar da su gaba ɗaya sai zubar maka da kima.
Rashin mayar da su gaba ɗaya zai zubar maka da kima.
Sai nuna kamar baka ma iya aikin su.
Yawwa, ya nuna ma baka zubar maka ma da kima ya fi matsala.
Saboda abin da nake tunawa, da yake ni ma na taɓa yin gyaran kwamfuta, in ka warware ta ka kasa mai da gaba ɗaya wannan notunan, to yana daga cikin alamun rashin iya ƙwarewarka. Saboda ni ma da ayi na yi gyaran laptop wajen 2003, 2004 a Sha Shopping Plaza ta Gadon Kaya. Don haka wayannan sirrikan nakan tuna da su idan na ji kuna irin wayannan bayanan. Kuma a gyaran wayan haka ne kenan?
Gaskiya mu ma a gyaran waya haka ne, amma ga wanda bai shiga ajin Ingausa ba. Dan mu da muka shiga ajin Ingausa, gaskiya alhamdulillah, duk wani gurbi idan waya tana da noti guda 50, bana proud da kaina na riƙe. In dai ni na kunce shi da kaina, an koya min skill ɗin da zan wari wannan notin.
Ka san inda yake. Ka san na ina ne. Na can ƙasa.
A jikin inji yake, ko kuma wannan notin a jikin recasing yake. Da zai yi in kunce waya kuma in zo in yi raguwar noti ba, to me aka yi kenan?
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, maganan notin shi yanzu noti, yanzu na kunce waya a ƙasa, a waje a jikin recasing ɗinta tana da noti mu ɗauka cewa guda 10. A jikin injinta tana da noti guda shida wanda suka ɗaure da inji da jikin frame. To idan na zo na ɗebi wannan notunan na kwatsa su a guri ɗaya, zai iya zame min matsala, saboda za ta iya lokacin da za ka ɗauka ka ɗaura, baka kula ba, ka ɗauki notin frame ka saka na recasing a gurin frame.
a guri ɗaya,
Idan ka ɗauki wannan notin na gurin recasing ka saka, zai shiga.
Me zai faru?
Amma idan ya shiga, kana ɗaura shi yana tafiya, saboda yana da tsawo, kana jin daɗin ɗaurewa, zai je ya taɓa screen.
Jin daɗin ɗaurewa Subhanallah.
Kuma idan ya je ya taɓa screen, ni na kawo maka waya na ce maka gyara mun charging point, ka ce nawa ne charging point, na ce Kaga mai gyaran gida ya ɓata, ya fi ma ido ya aka ɓata.
Mai gyaran gida ya ɓata ido kenan.
Tunda na zo na ce samun charging point, an fasa min screen dubu goma sha.
An fasa screen. Subhanallah.
To kaga ai ba gyara aka yi ba, ɓatawa aka yi.
Rigima za a shiga.
Rigima za a shiga. To alhamdulillah, wannan yana daga cikin abin da muka koya. Yanzu idan na kunce waya
Ka san ɗaya daga cikin matsalar gyara, Malam Murtala?
Na'am.
Ka san na gaya ma ni mata mai gyara ne.
Haka.
A kawo maka karamar matsala a ce ka gyara, za a biya ka. In an zo karɓar wayar kuma ko karɓar kwamfutar, sai a zo a tarar da gyaran ya zama babba. Baka taɓa samun irin wannan matsalar ba?
Eh, gaskiya na taɓa samun irin wannan matsala.
To dan ba mu labari.
Labarin wata waya ce, ana ce mata Huawei Y6. An kawo min Huawei Y6, an ce min wayar matsalar ta network ne baya yi, hawa yake yana sauka. Aikin da zan yi a gurin antenna yake. To na farko zan fara ciro inji na, in kalla in gani layin lafiya lau yake. Ina cire wannan injin, to kuma dama wannan screen ɗin matar an taɓa yi masa aiki, an canja masa clip. Wannan clip ɗin ina ja, sai ya rabu.
Kana jan clip, Subhanallah.
Ya cire shi guntun ya zauna a jikin injin wayar.
Rabin ka taho.
Rabin kuma na taho da shi a jikin connector. So wannan abin ba zan ce sakaci ne na masu gyaran mu ba. Kuma gaskiya dan ni komi a gani na ba laifi na ba ne.
Laifin wanda ya gyaran farko.
Laifin wanda ya gyaran farko.
Bai yi shi yanda za a zauna lafiya in an zo a ƙara wannan wayar ba.
Yawwa. Idan ka zo za ka yi gyaran tilib, ka tabbatar da kowanne pin ya zauna. Sai ka zo kai aikin, ka yi shitin nan gefen ya zauna normal, nan gefen bai zauna normal ba.
Can kuma baka yi.
To kaga kenan an zo ciro shi, inda bai zauna normal ba zai lalace. Wannan matar na ce mata, to aikin gama screen ya samu matsala. A wannan lokacin aini sai an biya ni. Aini ba matsalar screen na zo ba.
Za a rina.
Ai kaza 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 kaza. Sai na ce mata, to ki kwantar da hankalinki, ni mai gyara ne, kuma duk wata sana'a dama tana zuwa da irin tata jarabawar. A wannan lokacin haka na ɗauki wannan screen ₦9,000, ina da shi a shago.
Kai asarar.
Na yi asarar 9,000.
Dan ka rufe asirin sana'arka.
Yawwa, saboda yanzu idan na ce ba zan gyara mata ba, ƙarshe za ta ce a tafi police station.
Kwarai da gaske.
A zo a
Daga lokacin da aka fara ganin kana yawo a police station saboda gyaran waya, mutane sai su fara gudun zuwa.
Yawwa, saboda an san cewa ai rigima kake yi. Idan mutum ya zo zai ce maka sai ka biya ni kaza, kafin ya ce maka sai ka biya ni, ka yi ƙoƙari ka danne masa wannan fushin nashi.
Kuma In bata kai ka wajen 'yan sanda ba, ta je ta bata ma suna.
Ta ɓata ma suna. Sai na ce mata, kin ga yanda abin yake, screen ɗinki kaza kaza. Na nuna mata, kuma na ɗauko sabo na sa mata. Bayan na sa mata, saboda yanayin yadda na yi mata magana, an koyar da ni yadda zan yi kwastoma na magana sosai.
Duk a cikin ajin Ingausa?
Duk a cikin ajin Ingausa. Yanayin yadda na yi mata magana, ta ce min to gaskiya, bayan na gama gyara na rufe waya, sai ta ce min ga kuɗin gyara na na wannan. To shi kuma wannan gaskiya ba ta da kuɗi, 2,500 ce da ita. Sai na ce mata, ai karki damu, wannan ba asarar baki ta shafa ba, ni ta shafa.
Gaskiya ne.
Na sa mata screen na bata. Wannan jin daɗin da ta yi ta zo min da alkhairai wanda sun lullunka kuɗin screen.
Tun wannan 9,000.
9,000 nan ta lullunku akalla ba a ƙasar ba sau 10 ma. Ni sau tunda abin bai yanke ba, kaga ba zan yi limiting nasa ba.
Gaskiya ne.
Saboda na yi mata lafazi mai kyau, na canja mata.
Wato duk su ma wasu dabaru ne da ake zama a koyar da su aji don ka inganta kasuwancinka. Za mu je hutun rabin lokaci, wanda in muka dawo za mu karkare jin wannan bayanai na ci gaba da nasarori da Malam Murtala Kawu yake ta samu a cikin wannan sana'a tasa ta gyaran waya.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi hutun muna ta sauraron Malam Murtala yana gaya mana alkhairan da suke cikin wato zama a cikin aji mai tsari, wanda za a koya mutum abubuwan da ya kamata a koya a aikace a cikin aji na koyon fasahohin zamani na dogaro da kai, sannan kuma aka ji bambancin sa da abubuwan da ake koya a cikin kasuwar ita kanta. Malam Murtala, za mu so mu ji akwai wani ƙalubalen da ka taɓa samu wanda shi kuma ba irin wannan ba?
Eh, gaskiya.
Musamman na lokacin fara sana'an nan, ka gama koyon sana'a a Ingausa, An baka kayan aiki. To, ta yaya ka fara sana'ar?
To, ƙalubale gaskiya ba wani ƙalubale. Saboda abin da zai sa in ce babu wani ƙalubale da na samu, idan an koya min an banna an ce je ka nemi kayan aiki, sai in ce ina da ƙalubale.
Wannan babban aiki.
Saboda in an ce je ka siyi kayan aiki, ba ni da kuɗin da zan siyi wannan kayan aikin, kaga wannan shine ƙalubale.
Amma an danƙa ma kayan aiki.
An danƙa min kayan aiki a hannu.
To ya kai da aka danƙa ma?
Ƙalubale da ya rage
An ce yawancin matasa wai in suka koyi irin wannan sana'ar, wai aka siya musu kayan aiki sai su je su siyar.
To, gaskiya ne, ba zan ce babu ba, akwai. Saboda mutanen da muka yi wannan program ɗin da su, akwai su da yawa wanda na san mun yi aji ɗaya da su a wannan program na Ingausa. Suna nan har yanzu suna yawo a gari. Kagan an ce mun sun siyar da kayan su, Ba za a yi mamaki ba.
Ba za a yi mamaki ba. Amma dai ba ka yi shaida sun sayar ba.
Ba zan yi shaida sun siyar ba yanzu, saboda ban taɓa ganin mutum.
Eh, amma dai kaga baya sana'ar.
Ni dai Yawa.
Kuma gashi yana yawo ba shi da aiki. To kai ya kai da naka kayan aikin da
Ni gaskiya ranar da aka bani kayan aiki, saboda farin ciki da jin daɗi, a ranar ma sai da na operating na wasu abubuwan kayan aikin. Saboda sai da na amfani da su na gyara waya.
Saboda amfani da su ka gyara wata
Lokacin bana mantawa, mun tashi daga gurin da aka bamu wannan kaya. To kawai abin da na yi, na garzaya shagon mai gidana, ogana. Ina zuwa.
To dama Kana da oga kenan na sayar da waya kenan?
Eh, ina da oga na sai da waya, kuma ina da oga na gyaran waya. Akwai ogana na gyaran waya, shine Muntazar Imami kenan. To ina zuwa shagonsa na ce, "Oga, ga kayan da aka bamu." Ya buɗe ya gani, shi ma kansa abin ya bashi mamaki.
Shi ba a lokacin bashi da irin su?
Ba shi da irin su, amma shi ma ya yi ajin Ingausa, sai dai su lokacin su
Lokacin su ba na yan gari ba ne.
Ba.
Wani tsarin ne daban.
Wani tsari ne daban suka yi wannan program na Ingausa. Shi ma yana da ƙwarewa sosai, don gaskiya alhamdulillah ni ko yanzu haka a Ringim an ce a faɗo ƙwararru mutum uku,
Wato kai dai dama a gurin wanda ya Ingausar ka fara koya.
za a sa A gurin wanda
Kuma sai ka samu tagomashi na scholarship, aka ɗauke ka ka shigo Ingausar.
Gaskiya ne, dan a ciki ma waɗanda muka yi aji da su, akwai wanda suke ce min ma ni jika ne na Ingausa.
Zaƙo kan zaƙo kenan. Kai jikan Ingausa ne.
Eh, ni jika ne kuma ta goye ni.
Masha Allah.
Tunda shi mai gidana ya yi program ɗin Ingausa. Gaskiya alhamdulillah, bayan ya yi kuma haka nan ni ma Allah ya sa na yi wannan program na Ingausa, don duk a cikin yaransa ina daga cikin waɗanda yake ɗan jin daɗi idan ya tuna da cewa shi ya rene ni.
Yake alfahari da su. Masha Allah.
Saboda alhamdulillah, kamar yadda na faɗa ɗazu, ba wai ina iya sabgar siyar a gyara wayar ba ma.
Wayar bane.
Ina siyar da spare part.
Spare parts.
Idan ka zo ka ce min kana neman screen na waya kaza, zan ce maka akwai. Mai gyaran ma yana zuwa guri na ya ce min a bani sensor na kaza, in ɗauka in bashi.
Bashi.
Kuma kaga ai alhamdulillah, kuma ba ni kaina ne wannan tunanin ba, a Ingausar aka tunatar da mu cewa mu sani cewa idan mun siyi wani abu na spare part mun ajiye, zai amfane mu mu kanmu a gyaran mu. To kamar yadda aka mana bayani, an mana bayani da cewa ko waya ce mutum ya zo ya ce mana wannan wayar ta ci kaza, siye ta ka ajiye, akwai abin da zaka amfana a jiki.
Spare parts ɗin jikin.
Spare part na jikinta. Yanzu a misali na siyi karamar waya, ka zo ka ce wannan wayar inji ta ci, sai na ce to na siyi wannan wayar 3,000, ta ci inji ne, na siye ta 3,000. Sai wani ya zo ya ce min, "Salamu alaikum mai shago, da Allah ina son rekesin na wannan wayar." Shi wannan rekesin din idan na cire shi, nawa zan siyar da shi?
Ka ga wata ya zama 9,000 ko 10,000.
Akalla ba a ƙasar ba, a bar shi ma ban sa mai kuɗi da yawa, tunda na ƙaramar waya na faɗo, a bar shi ya mai mun da kuɗin wayar 35. Na siyo 35, na siyar da rekesin 35.
Ka sayar da kesin tiri.
Ina da screen a jikinta, ina da inji. An zo an ce min nawa screen, na ce screen ₦2,500, shi ma na sa shi. A tashin farko na samu ribar 2,500. Bayan na ciri screen na sa, akwai inji. Shi wannan injin idan na ajiye shi, akwai abubuwan da suke amfanuwa a jikinsa. Wani ya zo ya ce da Allah wannan wayar tawa batiri yana gocewa kaza, sai in ce masa to wannan matsalar kafar batiri ce, ina da ita a jikin wannan.
Sai ka buɗe waccan wayar.
Sai in buɗa, sai in cira in sa. Wallahi.
A ƙarshe dai wayar nan sai ta lullunka
Sai ta lullunka kuɗinta. Kuma wannan ba skill ɗin mu ba ne gaskiya, Ingausa ce ta koya mana.
Cikin Ingausa shi ma aka koya musu.
Shi a ciki aka koya mana.
Kuma malaman Allah ya saka musu.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Tunda kamar yadda aka koya musu a Ingausar, tunda duk yawancin malaman mu a nan aka koyar da su, kuma har tsarin da kuka gani suke bi na koyarwar shi ma duk a nan suka koya yawanci. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara albarka a cikin wannan tsari, ya sa kuma ya zamanto sadaka jariya wacce za mu amfana gaba ɗaya, da waɗanda suka ɗauki nauyin da ma ku da yanzu ku koya kuke ɗaukan wasu nauyi.
Amin.
Za mu so mu ji, wato a ƙarshen wannan program ɗin, wanne alkhairi ne wanda za ka iya cewa kake jin daɗin shi bayan ka shigo wannan harkar ta gyaran waya a da ƙwarewarka?
To, alkhairan da nake jin daɗin, dan ba zan ce alkhairi guda ɗaya ba, sai dai in ce alkhairai da yawa. Eh, saboda gaskiya na samu ƙwarewa sosai. Waya, insha Allah, in dai sunanta waya. Wasu nakan ga waɗanda ba su yi aji irin mu ba, za su ɗauki waya su kunce suna gyara, su ɗauke ta su tafi wani shagon su je su ce bara in kai wa wane ya duba mu, saboda an zo inda gaba ɗaya ajin su, ko in ce iya abin da suka koya ya ƙare, ba wani abu da za su iya yi. To mu kuma alhamdulillah, gaskiya ba ma irin wannan ina gyara in ɗauka in ce bara in je gurin ogawa ne ya ƙara samun gyaran nan, ba zan iya yi da kaina ba. Gaskiya a Ingausa an yi mana daga farko har ƙarshe. Kai, hasali ma a cikin ajin Ingausa an gaya mana cewa waya, a misali wannan wayar mic ta ci. Na taɓa ɗaga hannu a aji na ce, "Malam, me yasa na yi waya yanzu da waya tana yi, ana ji na ina ji, mic lafiyarsa ƙalau, na katse na sa aljihu, an jima kuma in ji mic ya ɗauke?" Kuma an mun bayani dalla dalla dalilin da yake lalace. Yawwa, an mun bayani dalla dalla dalilin da yake sa mic ya lalace A lokaci guda.
a lokaci guda.
Duk an mun wannan bayanan.
Za ka iya gaya mana ko sirri ne?
Eh, to gaskiya Zan iya cewa sirri ne.
Sirri ne? To, za mu so mu ji wanne irin canjin rayuwa ka samu daga shekara 2 baya da da baka ko ba kai wannan yanzu ƙwarewa ba zuwa yanzu.
To gaskiya alkhairin rayuwa, alhamdulillah. Dan shekara 2 baya ni kam ko yar wani bana tunanin zan je ni in ce ina sallama da ita, saboda na san ba za a bani ba.
Saboda ka san ma ba za a baka ba.
Saboda ban da sana'a.
Yanzu fa ya faru?
Amma da na shiga wannan tsari na Ingausa, alhamdulillah, ina da sana'a. Bayan na shiga ina yi haka, na siyi fili. Bayan na siyi fili, na ƙara fili ma.
Masha Allah. A'a, ikon Allah.
Bayan na ƙara fili, na kuma yi tunanin cewa yana da kyau, ko in ce lokaci yayi da ya kamata a ce na yi fara gini. A nan na fara gini dan Duk a cikin Ringim.
Duk a cikin Ringim ɗin? Masha An ce fili yana tsada a Ringim fa.
Dan in taƙaice. Gaskiya.
Duk da gyaran wayan ka sai fili.
Duk tsadarsa a haka na siyi fili.
To, alhamdulillah.
Saboda raina sana'a shi yake sa mutum ya rinka
Eh, wani ai zai ta tunani gyaran waya, wai a gyaran waya Ko har gini ma a gyaran waya.
gyaran waya za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ni kaina kafin in shiga ban yi tunanin haka za ta faru ba, amma cikin hikimar Ubangiji, ko rantsuwa na ma yanzu a nan ba zan yi kafara ba, a shekara ɗaya na gina gidan da na yi aure a cikinsa.
Masha Allah.
Don ba na mantawa, shekara kafin yanzu ban da magana aure a kaina. Na ce a tambayo mun magana aure a gida, saboda an ga dai zan siyi fili, ina da shi, amma kuma ban gina ba.
Masha Eh, an kana
Sai aka ce mun, to ai ba za a tambayo ma magana aure ba sai ka fara gini.
Sai ka gama
Ba ma gamawa ba, ce aka min sai ka fara gini.
Sannan ai tambayar ma.
Eh, bana mantawa, ranar Laraba na fara gini, Juma'a kuma na ce a tambayo min, aka tambayo min aure.
Masha Allah.
A cikin wannan shekarar zuwa yau, yanzu haka gidana yana nan da matata a ciki.
Allahu akbar.
Ko yanzu Ko yanzu haske kan haske, alhamdulillah.
Nurun ala nur. Eh, alhamdulillah.
Eh, to ko yanzu idan na koma gida, matata za ta yi mun barka da zuwa, kuma alhamdulillah abinci za a kawo min a bani. To kaga kenan Ɗaukaka ce.
Wannan ma ɗaukaka ce. Gaskiya ne.
Yawwa, saboda inda a ce
Da sai dai a ajiye maka a gida mai sanyi ko?
Idan an ajiye min a gida mai sanyi ma na tarar Yawwa, wata ran ma idan ka zo zaka ce abinci, sai a ce maka abincinka yara sun dawo makaranta an ba su.
Wata ran ajiye ma, wata ran ba a ajiye. Yara sun cinye. Allahu
Saboda ana tunanin cewa yau ka zo ka ci, gobe ka zo ka ci ba, gaba ɗaya dai ba nutsuwa abin.
Wato ba kullum dai ake ajiyewa ba.
Yawwa, ba nutsuwa.
Malam Murtala, za mu so mu ji wata shawarar zaka ba wa matasa irinka da sauran masu tasowa wani bayanka akan jajircewa akan sana'ar hannu, duk kankantar da mutum yake gani.
To gaskiya sana'ar hannu, ni shawarar da zan ba wa matasa a kanta shine dole a matsayina na wanda nake neman sana'a, zan yi amfani da idon fahimta in kalla in ga wanne abu ake amfani da shi.
Ai ba ma wanda suke neman sana'a ba, Malam Murtala.
Na'am.
Akwai wanda kwata-kwata ba ma sa neman sana'ar. Su dai sun yi karatun boko kamar yadda kai, suna jiran wani ya taimaka ya ɗauke su aiki.
To gaskiya Ni a tawa fuskantar, shawarar da zan iya ba su shine gaskiya su tashi tsaye tsayin daka.
Da a zaune
su nemi sana'a. Gaskiya ya fi zama ma, sai dai a ce ai da a kwance suke, saboda a matsayinka na matashi, in dai zaka zauna ka rinka tunanin yau zan je gida in ce a taimaka, ko a gida ko mahaifinka ne yau ya baka, gobe ya baka, jibi ya baka, to gata zai gajiya.
Gashi ka girma.
Kuma ga shi ka kai shekara 20, 25, 30, a ce a matsayinka na ɗan shekara 30 baka ce mahaifinka gashi ba, sai dai ka rinka ce masa kai ai maka.
shekara 20, 30. Sai dai ka ce a baka. Gaskiya ne.
To gaskiya ina ba su shawara akan su dage, su tashi tsaye tsayin daka, su duba dacewa da cancanta ta sana'a, su duba yanzu a misali menene yana abin da rayuwa take tafiya da shi, kamar harka ta gyaran waya, duk da rena gyaran waya ake.
To yanzu dai ga ka da NCE ka daga komai, ka zo cikin shekara ba zan ce 2 ba ma, a cikin shekara 1 rayuwarka ta canja. Kuma za ka ga mutum ya je jami'a ya shekara 4 ya gama, ya dawo ya shekara 4 yana neman aiki ko 5, har yanzu dai rayuwarsa bata canja ba.
To gaskiya ne, saboda su
Saboda bai gwama wannan karatun da sana'a ba.
Yawwa.
Ka san wani abu da nake ba wa matasa shawara shine, musamman wanda suke karatun nan na boko har suka yi ko NCE ko diploma ko digiri, su yi ƙoƙari su koyi wata sana'a ko kaka take, saboda shi wannan karatun da ka je kai ƙarin wayewa ne sama da wanda shi ya iya sana'ar amma bai yi karatun bokon ba. Ina ganin yana ɗaya daga cikin tagomashin da ka samu, ka yi karatun bokon kuma ka zo ka koyi wannan sana'ar ta hannu ta zamani. Shi yasa ake ganin bambancin ci gaban sana'ar ka da wanda kuma shi kuma bai karatun bokon ba.
Karatun ba,
Ko kai baka ga duk irin wannan bambancin ba?
Akwai bambancin nan dole, saboda wanda bai yi karatu ba na bokon ya yi zurfi, to za ka ga yanayinsa, mu'amalarsa ma da mutane Za ta bambanta da wanda ya yi.
tana bambanta. Balle hawa kan social media da website da sauran harkar
Ballantana kuma hawa kan social media, kamar yadda aka koya mana ma sirrance sirrance na gyaran, wasu suna cikin wayar.
Kwarai da gaske.
Wasu suna cikin waya, za ka ɗauki wayar ka danna ka yi ka gan shi.
Wasu abubuwan ma sai ka shiga AI, artificial intelligence, ka tambaye shi ya ma wani sirri.
ka gyara. Yawwa, za ka shiga wannan ka tambaye shi, ka ce mai ga abu kaza, abu kaza zai yi kaza kaza.
Kaga da baka da karatu ba za ka iya.
In baka da karatu duk ba za ka iya tambayar sa ba.
Malam Murtala, a wannan gabar za mu tsaya, wanda na san in za mu kwana a nan ba za mu gama da abubuwan da suke cikin kwakwalwarka da za ka iya faɗa masu kalmar sauran mu amfana ba, amma za mu samu ta gabar wata ran insha Allah mu ƙara gayyato ka mu ƙara yin dajiya akan wannan gabar. Allah Ubangiji ya sanya albarka. Kuma wannan aure da kai, tunda na ga masu sauraron mu sabon ango ne, wannan aure da kai, Allah Ubangiji ya sanya albarka, ya kawo kuma zuri'a ta gari.
Amin.
Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin wannan sana'a taka da ta sauran matasa da suka koyi sana'a da wanda ma za su koya nan gaba. Allah ya sa albarka a cikin lamuran mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Ingosa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu da yayi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Ingausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Ingausa Digital Literacy Skill Hub, Wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika, mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Ingosa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Ingosa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Ingosa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.